Ana ci gaba da neman mutanen da suka yi ɓatan dabo sakamakon ambaliyar ruwa a Nepal. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce yana da yaƙinin cewa Putin ba zai kai hari akan wata ƙasa da ke ƙarƙashin ƙungiyar tsaro ta NATO ba. An ceto ɗaruruwan baƙin haure a tekun Murtaniya ƙoƙarinsu na zuwa nahiyar Turai ta barauniyar hanya. Fiye da mutane 1,400 ne, ciki har da ɗaruruwan baƙi 'yan yawon buɗe ido, aka sanar da cewa sun yi ɓatan dabo a Nepal da yankin Tibet na China sakamakon mummunar ambaliya mai cike da zabtarewar taɓo. Hukumar lura da yawon buɗe ido da shaƙatawa ta ƙasar Nepal ta sanar a wannan Alhamis da ɓacewar baƙi 'yan yawon buɗe ido fiye da 600 da suka ɓace ba tare da jin ɗuriyarsu ba. Sai dai kuma hukumar bata faɗi adadin 'yan ƙasashen ƙetare da suka ɓatan ba. Kazalika ma dai hukumomi a China sun sanar da ɓatan 'yan yawon buɗe ido da shaƙatawa 558 wanda suka ambata ibtila'in ya shafe su a yankin Tibet. Ƙasashen India da Ukraine da Malaysia da Jamus da Birtaniya da Amurka na daga cikin waɗanda baƙi 'yan yawon shaƙatawa ambaliyar ta ritsa da su, a yayin da su ma dai Australia da Koriya ta Kudu da Singapore da Rasha suka sanar da adadin mutanensu waɗanda suka yi ɓatan dabo sakamakon iftila'in. Hukumomin leƙun asiri a nahiyar Turai ba su da wata cikakkiyar hujjoji ko cikakkun hujjoji da ke nuna cewa Rasha na shirin kaiwa ƙasashen yankin da ke ƙarƙashin ƙungiyar tsaro ta NATO hari. Wani babban jami'in leƙen asiri da ke ƙasashen ne wanda bai so ambaci sunansa bai tabbatar da haka a daidai lokacin da babban jami'in cibiyar leƙen asirin Amurka sai ya John Ratcliffe ya gudanar da wata ziyarar aiki a Moscow da nufin karya lagon Rasha na farwa ƙasashen nahiyar Turai, in ji wasu jaridun Amurka. Ƙasashen Turai ba su da wata ƙwaƙwarar hujja a aniyar Rasha ta kai masu farmaki, a cewar majiyar da bata so a ambaci sunanta ba, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na AFP ya ruwaito. Kazalika ma da ya ɗazu-ɗazun nan shugaban Amurka a tattaunawarsa da kafafen yada labaran ƙasar Donald Trump ya ce yana da yaƙinin cewa shugaba Putin na Rasha ba zai kai hari a wani yanki da ke ƙarƙashin ƙungiyar tsaro ta NATO ba. Jami'an 'yan sanda a nan Jamus na gudanar da bincike kan musabbabin kashe wasu mutane biyu da wani matashi dan wato da wani matashi ya yi a garin Crossing Neuenzettau da ke kusa da birnin Berlin, babban birnin ƙasar Jamus, a wannan Alhamis. A cikin wata sanarwar da suka fitar, 'yan sanda sun ce sun kama matashi mai shekaru 19 da laifin kashe budurwarsa 'yar shekara 18 a wata makarantar gaba da firamare da ke yankin. Haka kuma matashin ya kashe wani mutum mai shekaru 30 wanda ya ƙoƙarin hana shi ya aikata aika-aikar. Da ma dai mahukunta a wannan yanki suka nuna kaduwa da irin aika-aikar da matashin ya yi, suna mai bayyana hakan a matsayin abubuwan da ba su da wuri. Ba wannan ne karon farko ba da ƙasar Jamus ke fuskantar hare-hare makamantan haka, ko a cikin watan jiya sai da wani matashi mai shekaru 16 ya raunata wasu abokan karatunsa biyu da wuka a yankin kudancin ƙasar. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Jami'an tsaron gaɓar ruwa a ƙasar Mauritania sun yi nasarar ceto bakin haure fiye da 160 a cikin wato ciki har da mata da ƙananan yara da ke ƙoƙarin tsallakawa ta ruwan teku da niyyar zuwa nahiyar Turai. Hukumomin ƙasar sun ce kaman da suka yi ya kasance irinsa mafi girma a cikin tsokin watanni bayan da ƙasar ta himmatu wajen daƙile bakin wato burin bakin haure da ƙasashen yammacin Afirka zuwa nahiyar Turai ta barauniyar hanya. Sanarwar gwamnatin Mauritania ta ce 'yan ƙasashen Senegal da ƙasar Gine da Gambia da Mali su ne suka fi yawa daga cikin mutanen da aka yi nasarar cetowa daga kwale-kwale marasa inganci, wanda daukacin kwale-kwalen da suke a kai ba sa da wato suna da matsala. Kazalika har yanzu da akwai mutane 161 da ke cikin kulawar hukumomi. Kuwa watan jiya ma dai sai da yan wato sai da bakin haure 144 suka salwanta, galibi 'yan ƙasar Gambia, bayan sun yi ƙoƙarin ketawa ta teku ta gabar Mauritania, ji hukumar 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya. A shekarar 2024 ƙungiyar Tarayyar Turai ta tallafa wa ƙasar Mauritania da euro miliyan 210 a wani mataki na kafa shinge da ke daƙile bakin haure masu yunkurin shiga nahiyar Turai daga gabar tekun ƙasar ta barauniyar hanya. Duk da kuskuren da aka lura an samu wajen amfani da sakamakon gwaje-gwaje da aka yi wa Diego Maradona da mahaifinsa, Rahotanni sun ce ba za su kai ga a sauya hasashen likitoci dangance da cutar ƙoda mai tsanani da ake kyautata zaton ita ce silar mutuwar fauraren ɗan wasan duniya ba, Diego Armando Maradona. An dakatar da shari'ar ne da aka fara wato da aka fara kan ma'aikatan jinya bisa gano cewar akwai kurakurai game da sakamakon gwajin lafiyarsa wanda ya zo daidai da na mahaifinsa da suke da suna ɗaya. A wannan Alhamis ma dai sai da babban alkali ya shigar da ƙara inda ya umarci wani ƙwararren likitan ƙoda da ya gudanar da gwaje-gwaje da suka cancanta akan gawar Maradona tare da dawowa a kotun don bayar da ƙwaƙwaran hujjoji. An shafe tsawon shekaru a na kan baya game da mutuwar fitaccen ɗan wasan na duniya bayan da aka gaza cimma daidaito kan hujjojin da aka bayyana cewa su ne suka yi silar mutuwarsa. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To an gaishe da Abdullahi Mamman Ahmadu ɗauke da labarin.
DW harkokin yau.
To a harkokin namu muna tafe da rahoto kan yadda a ƙasar Gini ƙungiyoyin kare hakkin mata ke nuna damuwa kan ƙaruwar yi wa 'yan mata kaciya a lokacin hutun makaranta. A Ghana kuwa, bayan shekaru 7 da hana ayyukan 'yan banga a siyasar ƙasar, har yanzu ana kira da aiwatar da dokar tare da hukunta masu laifi. Mun yi muku tanadin wasu shirye-shirye bayan rahotanninmu, amma yanzu bara mu fara da jigon shirin. A yau ne jihohi tara da tsohon shugaban mulkin soji na Najeriya Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya ƙirƙira suke cika shekaru 35 da samar da su. Shin ko an cimma manufar samar da waɗannan jihohin? Wakilinmu da ke jihar Adamawa, Mubarak Aliyu Sabo Yaro, ya haɗa mana rahoto kan batun.
Shekaru 35 kenan da gwamnatin mulkin soja a Najeriya ta Janar Ibrahim Badamasi Babangida ta ƙirƙiri wasu sabbin jihohi tara a ƙasar. Mataki da aka ɗauka a ranar 27 ga watan Agustan 1991 ya sauya tsarin gudanar da mulki tare da sake fasalin taswirar Najeriya da nufin kusantar da gwamnati ga jama'a, inganta gudanar da mulki da kuma samar da damammakin ci gaba a yankunan da ake ganin ba sa samun kulawar da ta dace. Jihohi da aka kirkira a wancan zamanin su ne Abia, Anambra da jihar Delta da ma jihar Enugu, da jihar Jigawa da jihar Kebbi, da jihar Osun da ma jihar Yobe, sai kuma a wancan lokacin ne aka rushe tsohuwar jihar Gongola aka samar da jihohin Adamawa da Taraba. To ko menene tarihin samar da waɗannan jihohin? Malam Abdullahi Yakubu shine wakilin tarihi Adamawa.
To abin da ya kawo a wannan ƙirƙiro jihohi da aka yi wanda yau suka cika shekara 35, akwai halaƙa dai da ƙirƙiro jihohin da aka yi a watan Satumba 1987 lokacin da aka ƙirƙiro jihan Akwa Ibom da Katsina. To wannan sai ta da hankalin mutane masu so su ma a yi musu jihar ta kansu. Wannan ya sa shi shugaban ƙasa Janar Badamasi Babangida ya ce a'a, yanzu kam ba za a sake duba maganan ƙirƙiro sababbin jihohi ba. Lokacin Najeriya tana da jihohi 21 kenan. Amma za a ce kamar ya yi amai ya lashe, domin a lokacin da yake cika shekaru 6 a kan ƙargar mulki da mulkin soja, ai ya ƙirƙiro jihohi guda tara, domin an duba in an ƙara jihohin shine zai kawo daidaituwa, zai kawo adalci, kuma zai kawo sauran mutane al'ummomin Najeriya su ga kamar ana yi da su.
To amma wani babbar tambaya, bayan shekaru 35 da samar da jihohin, wani irin sauyi ne aka samu cikin waɗannan shekarun? Farfesa Mahadi Abba na Jami'ar Modibbo Adama da ke birnin Yola, masanin harkokin siyasa ne a Najeriya.
In ka je ka duba judiciary namu yadda aka yi gine-gine a wurin, za ka san an ci gaba. In ka je ka duba state assembly namu yadda aka gina, za ka san an ci gaba. Ka duba hanyoyi da shi wannan gwamnatin ta gina cikin Adamawa, an ci gaba. In ka duba jami'a, an gina mana jami'a ta jiha a Mubi. Muna da colleges na agric, muna da college na health, muna da colleges of education. Wannan duk ci gaba ne muka samu.
Duk da ikirarin sauyi da aka samu cikin waɗannan shekarun, wasu daga cikin jihohin na fama da ɗumbin matsaloli da suka shafi harkar tsaro, tattalin arziki, yawan yara da ba sa zuwa makaranta da ma matsalolin sauyin yanayi. Kan hakan ne yasa na zanta da Malam Ahmad Fallata, Wani tsohon ɗan jarida a jihar Adamawa.
Babban matsalan da ni a gani na aka samu a waɗannan jihohi daga 1991 zuwa yanzu, rashin zaman lafiya da kuma rashin tarbiyya. Amma yanzu kuma ka gani aikin gwamnati sai dan wane da wane, balle kuma aikin kamfani. To waɗannan kusan na ga illolin nan ne su ne suka yanzu suka zo suka cikwaikwaye ƙasar mu, kuma musamman waɗannan sabbin jihohi.
Yayin da jihohin ke cika shekaru 35, tarihin ƙirƙirarsu ya zama abin tunawa, amma makomarsu za ta dogara ne kan yadda shugabanni da jama'a za su yi amfani da damar da suke da ita. Mubarak Aliyu Sabo Yaro, DW Hausa, daga Yola a Najeriya.
To akan wannan batun ne ma na tuntuɓi Dr. Aliyu Usman Tilde, tsohon kwamishinan ilimi a jihar Bauchi kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Na kuma fara da tambayarsa, shin menene manyan dalilan ƙirƙiro waɗannan jihohi a shekarar 1991?
To, koyaushe akan samu buƙata daga wajen mutane waɗanda suke ganin jihohinsu sun yi girma kuma ci gaba ya yi baya. Akan samu buƙatar su ma a yi masu tasu jihar. Ita kuma gwamnati za ta duba ta ga shin buƙatar tana da amfani kuma akwai dukiya da za a iya amfani da ita wajen kirkiro jihohin da kuma gudanar da su da sauransu.
To shin zaka ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu, musamman na daidaita wakilcin ƙabilu da shiyoyi bayan ƙirƙiro waɗannan jihohi?
To na zauna a wurare da yawa a nan arewa. Gaskiya ana samun ci gaba sosai duk lokacin da aka kirkiri jiha. Sannan kuma abin da aka samu a cikin shekaru 35 da kika ɗauki wuri kamar jihar Gombe haka da sauransu, a za ki ga gaskiya in dai ta ci gaba ne wanda ɗan adam zai gani a zahiri, kamar a ce physical development na hanyoyi da makarantu da sauransu, ai ba a ma kwatantawa da abin da da ake da su lokacin da suke jiha ɗaya. To sai dai kawai abin da duk 'yan Najeriya suke cewa shine da ya kamata ci gaban da aka samu ya fi haka.
To yaya sauya tsarin mulkin soji zuwa demokradiyya ya shafi yadda ake gudanar da waɗannan jihohi a yau?
To a gaskiya lokacin da ake mulkin soja suna sabbi, gaskiya ba na jin ma suna samun wani kuɗin kirki. Kika je Jigawa yanzu, Dutse da sauran garuruwa da yawa sun bunƙasa sosai. So ina ga arzikin da aka samu daga baya ya taimaka sosai fiye da lokacin sojoji.
To waɗanda suke son a ƙara yawan jihohi, kana ganin wannan ci gaban da ake samu manuniya ce ta ƙara yawan su ko kuma dai a'a?
Eh to ƙara jihohin ai har abada za a yi ta nema a ƙara, amma dole a sa hankali a ciki. Don kada jihohin kuma su zama kamar local government. Dole ne gwamnati da kuma waɗanda suke a wannan da'awar dole su kalli Najeriya din, tabbatar da cewa ba a sa son kai a ciki ba, kuma sannan ba a cuci sauran 'yan Najeriya ba.
Duk da ana magana akwai ci gaba da aka samu, amma wasu suna ganin kamar gwamnatoci suna amfani ne da samun ƙarin kuɗin shiga da abubuwa makamantan wannan yasa ake so a ƙara ƙirƙiro jihohin da kuma tabbatar da zamansu. Me za ka ce a game da haka?
Idan aka ƙirƙiro jiha ko mai kankantarta, to tana da haƙƙi a bata wani kaso na musamman wanda ake bayarwa a matsayin jiha kawai, ba wai a matsayin girma ko kuma abin da ita take tarawa ba. To kin ga wannan kuma yan bokonta da suke son su sace dukiyar talakawa wanda yanzu ba sa samu sosai saboda suna cikin babbar jiha, ai kullum su za su yi ta wannan agitation din na cewa a ba su jiha da wannan niyya, alhali kuma ga abin da ke cikin zuciyarsu. Wannan ma shine yana daga cikin abubuwan da suka addabi duka jihohi, ba ma wannan guda tara wadda aka yi shekara 35 da suka wuce.
Amma duk da haka ba shekara 35 ɗin, a shi wannan ci gaban da aka samu, kana ganin ci gaba ne da aka same shi irin wanda ake da muradin sa, ko kuma ya kamata a ce ma ya wuce haka?
A ya kamata a yi a ce ya wuce haka inda babu cin hanci da rashawa. Kuma tun da yake lokaci ya tafi har tsawon shekara 30 da wani abu, ai idan aka waiga aka kwatanta da wancan lokacin da wannan lokacin sai a ga an dai samu ci gaba, amma abu ne wanda da ya kamata a ce an samu ci gaba ninkin ba ninkin abin da ake da shi yanzu.
Tattaunawar mu kenan da Dr. Aliyu Usman Tilde, tsohon kwamishinan ilimi a jihar Bauchi kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. To.
Idan muka koma Ghana kuwa, bayan shekaru 7 na ayyana dokar hana ayyukan 'yan banga a harkokin siyasar ƙasar, har yanzu akwai damuwa game da lamarin, tare da jan hankalin masu ruwa da tsaki kan zartar da dokar ta hanyar gudanar da bincike bisa hujjoji da kuma tabbatar da ɗaukar alhaki ga masu laifi don cimma wannan muradi. Wakiliyarmu a Accra, Jamila Ibrahim Mai Zango, na ɗauke da rahoton taron masu ruwa da tsaki kan wannan batu.
Bisa tanadin kundin tsarin mulkin Ghana na shekarar 1992, ikon shiryawa da tura duk wata rundunar tsaro ko ƙarfi na ƙasa yana hannun gwamnati ne kaɗai. Dalilin ƙirƙirar ayar dokar mai lamba 999 a martani daga kirayen al'umma da ƙungiyoyin fafutuka masu zaman kansu ne bayan amincewa tsare-tsaren ƙungiyoyin sa kai na siyasa ko kuwa political vigilantism suna shafar kowa ba tare da la'akari da jam'iyyar siyasa ba. Sai dai dokar bata yi niyyar kawai rusa ƙwazon tattara matasan jam'iyyu ba, a maimakon haka ta yi haramci ne kan ƙirƙira, tsarawa, ɗaukar mambobi, horaswa, ba da makamai, samar da kuɗaɗe da tallafawa irin waɗannan ƙungiyoyi ta kowace siga, musamman idan manufarsu ita ce aiwatar da duk wani nau'in ayyukan sa kai na siyasa, kamar a cewar kwamishinan ɗan sanda COP Usman Abdulrazak.
Election violence is not a routine
Ya ce tashe-tashen hankulan zaɓe ba wata matsala ce na yau da kullum da ya shafi doka da oda kawai ba, hasali ma yana raunana amincewa da tsarin dimokuraɗiyya da damar samun mulki ta hanyar zaɓe, yana rage yarda da hukumomin gwamnati, yana raunana amincewar masu zuba jari, kuma yana barazana ga haɗin kan al'umma wanda jamhuriyar mu ta ginu a kai.
Ladies and gentlemen, on which our republic is anchored.
Daraktar hukumar sa ido kan zaɓuka a Ghana da ake kira Election Watch Ghana, Rose Austin, ta ce,
We must therefore summon the collective political will.
Dole ne mu tattara ƙarfin siyasa na bai ɗaya, jajircewar hukumomi da alhakin al'umma da ake buƙata domin tunkara tare da kawar da bangar siyasa daga al'adun dimokuraɗiyyar mu. Wannan yana buƙatar gudunmuwa daga dukkanmu.
This requires action by all of us.
Sai dai ga tambaya kan dalilan ci gaba da ɗorewan ayyukan jagaliyan siyasa shekaru 7 bayan aiwatar da dokar, Kanar Festus Abuwaji mai ritaya, kana mai fashin baki kan harkokin tsaro, ya ɗora alhakin ne kan yadda masu aikata tashe-tashen hankulan siyasan ke ci gaba da kaucewa ɗaukar alhakin ayyukansu.
The reason why the laws are not working.
Ya ce dalilin rashin tasirin dokar ba a gazawar hikimar fasaha ba ne, na siyasa ne, kuma kamar a ce manyan ɓangarorin siyasan biyu na ƙasar suna da wani irin yarjejeniya ko tunanin juna, wato ba zan hukunta ka ba domin idan ka samu mulki kai ma ba za ka hukunta ni ba.
So that when you are in power, don't deal with me.
Sai dai duk da cewa dokar ba ta yi niyyar rusa ƙwazo wajen tattara matasan jam'iyyu ba, hasali ma dai akan haramci ne na ƙirƙira, tsarawa, ɗaukar mambobi, horaswa, ba da makamai, samar da kuɗaɗe da tallafawa irin waɗannan ƙungiyoyin ta kowace siga. Jamila Ibrahim Mai Zango, DW Hausa, Accra, Ghana.
To idan muka bar Ghana kuwa, a Gini a daidai lokacin wato da na hutun 'yan makaranta, ƙungiyoyin kare hakkin mata na nuna fargaba da damuwa kan karuwar al'adar yi wa 'yan mata kaciya, tare da yin kira da a yunkura cikin hanzari domin kawo ƙarshen wannan mummunar ɗabi'a, ganin yadda take haddasa mummunar illa ga lafiyar yaran. Muhammad Tijani Hassan na ɗauke da rahoto kan wannan batu.
Kaciya ko yanke al'aurar mace al'ada ce da dokokin ƙasar Gini suka haramta, sannan kuma suka tanadi hukunci mai tsauri a kai. Sashe na 258 na kundin shari'ar ƙasar da ke yammacin Afirka ya haramta aikata duk wani nau'i na yankewa ko kuma cire wani ɓangare da ke wajen al'aurar mata. Hasali ma sashe na 259 na dokokin Gine ya tanadi hukuncin ɗauri a gidan yari da zai iya kaiwa shekaru 5 tare da cin tarar miliyan 3 na kuɗin ƙasar, kwatankwacin euro 300. Idan kuma kaciyar ta yi sanadin mutuwa, masu hannu a cikin wannan aika-aika na iya fuskantar hukuncin ɗaurin shekaru 5 zuwa 20, kamar yadda sashe na 261 na kundin dokar ya tanadar. Sai dai duk da waɗannan matakai na doka, a lokacin hutun 'yan makaranta ƙungiyoyin kare haƙƙin mata a Gine ba su samu ta zama ba, domin dole ne sai sun tashi haikan wajen sanya ido sosai, saboda a wannan lokaci ne ake fara kakar yi wa 'yan mata kaciya, kuma galibi ana yin ta ne a ɓoye. Kadidiatu Konate, tsohuwar shugabar wata ƙungiya da ake wa lakabi da Club des Jeunes Filles Leaders de Guinée, ta shafa shekaru tana aiki kan yaƙi da wannan al'ada.
On continue à enregistrer quand même des cas.
Ta ce ana ci gaba da samun yawaitar 'yan mata da ake yi wa kaciya. Lamarin ya sanya Gine ta zama ƙasa ta biyu a duniya da aka fi yawan yankewa ko cire wani ɓangare da ke wajen al'aurar mata bayan Somaliya.
Plus les MGF après la Somalie.
To amma babbar damuwa ita ce, A wasu lokuta illolin kaciyar na kasancewa masu matuƙar muni da kuma haɗari ga 'yan mata. Domin koda a shekarar da ta gabata an samu mutuwar wata yarinya ƙarama a yankin kudu maso gabashin Gine bayan an aikata mata wannan al'ada, duk da cewa kotu ta yanke hukunci mai tsauri kan wannan lamari. To amma duk da cewa a wasu lokuta doka na yin aikinta ba sani ba sabo kan masu yin wannan ɗanyen aiki. Musa Yoruba, shugabar ƙungiyar kare haƙƙin mata ta Farm Development et Droits Humains, ta